Wallahi har tausayin mutum yake in ya samu shugabanci a Najeriya, har tausayinsa nake. Saboda mugayen mashawarta. Wallahi ka zama shugaba ko na local government ko na jiha ko na ƙasa, makaho ake mai da kai, bebe ake mai da kai, kurma ake mai da kai. Wallahi ba za a yadda ka ga komai ba, ba za a yadda ka ji komai ba, kuma ba za a yadda ka san komai ba. Sai ka ga lokacin da kake jawabi kana ƙarya, mutanen ƙasa kuma sun san ba haka ba ne, saboda wanda suka rubuta maka shirme suka rubuta ma, sun ci amana. Mafi yawan wanda suke kewaye shugabanni wallahi ba waɗanda suke ƙaunar ƙasa ko alheri ba ne. In ka zo za ka ga shugaban ƙasa an dinga maka wuri-wuri kenan sai an kore ka. Duk zuwan da muke ba da shawara sai da aka yi wuri-wurin da aka hana mu zuwa. Ko kuma a ce me za ka faɗa? Kamar ya me zan faɗa? Nasiha zan yi. Wallahi da duk wata uku sai an kwashe malamai mun je mun zauna da shugaban ƙasa duk wata uku. Amma wallahi yanzu na ji wani shekara kusan ɗaya da rabi wallahi an hana mu zuwa. Wani zuwa da muka yi na ƙarshe ma wani wulaƙancin da aka yi mana, muna hotel wallahi muka zo ɗakunan mu a rufe su. Abinda kiɗin da suka ba mu ashe na kwana ɗaya ne. Muka zo kowa ya zira, Profesa Salisu Shehu ya zira nasa bai buɗe ba, waye ya zira nasa? Sai suka kira ni, aka raba kalla duk mun zo ɗaki a rufe. Na ce ni ma na a rufe yake. Muka kira limamin, wallahi kuka ne bai ba. Limamin da yake shugaban ƙasa sallah kuka ne kawai bai ba. Yace haka muke mun gayyato malamai wulaƙanta su. Saboda kar su dawo. To haka ake a rufe mutum. Kai kana nan kana la'antarsa, wanda suka kewaye shi, wani ya tsafi, wani ya sa kaza, wani ya kai laya, wani ya kai rufe baki, wani ya canza takarda, wani ya siginecarsa, wani ya kaza. Haka fa ake yi. Sai ka je kusa wallahi. Kuma duk wanda zai faɗi gaskiya wallahi in ya ganka sau ɗaya wallahi ka faɗi gaskiya ba su ƙara bari ka gan shi ba. Ko su ɓata ka a gurinsa su ce kai mutumin banza ne, kana sai, ko kuma a haɗa ka da wani a ce ai da wani kuke tare wata siyasa kake ko ɗan wata jam'iyya ne kai, sai a kore ka da gurinsa. Ko a yi maka a zaune. Akwai wanda ya ce min, wani sarki yake ce min sau huɗu yana zuwa fada ya ga shugaban ƙasa wallahi amma bai gan shi ba. Sai ya ajiye shi sai ya yi awa 4 a ce ya ce ba zai ganka ko bai sani ba wallahi. Sai ajiye shi a tafi da shi. To irin waɗannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana son ka, in Allah yana son ka tsira, sai kewaye ka da mutanen da suna tuna maka in ka manta, suna gyara maka in kai kuskure, suna ƙarfafa maka gwiwa in ka ɗauko daidai. Amma in ka rasa waɗannan, to shugabanci ba shi da wani amfani. Ko kai ne wallahi ka zama shugaban ƙasa sai ka zama abin tausayi in dai waɗannan mutanen ne suka kewaye ka. Kuma iri ɗaya ne fa, in ka kori waɗannan ka jawo wasu, su ma kansu za su zo su gina. To ashe mu ne matsalar. Kullum ina gaya mana mu ne matsala. An cire wancan, an sa wancan, an cire wancan, an sa wancan, an cire wancan, an sa wancan. Akwai lokacin da muka je wata ran da malamai, wannan malamin Malam Taju, Allah ya saka mada alheri, yawa shugaban ƙasa maganganu masu daɗi, ce ranka daɗe ka ji tsoron Allah, Allah zai tsaye da kai a gabansa zai maka tambaya. Ya ce EFCC da ka kafa ma ita ma tana buƙatar ka sake kafa mata EFCC. Wallahi sai shugaban ƙasa ce la haula wala quwwata illa billah. Sai gashi abin da Malam Tajuddin ya faɗa wallahi shi ya tabbata. Wani yaro ya zo ya ce mun yana son aiki, na ce a ina? Ya ce EFCC ko NNPC. Na ce to, na ce saboda mai ce ai malam nan ne gidan kuɗi. To Allah ya sa mu dace, Allah ka gyara imaninmu, ka gyara ƙasarmu,